Saƙon gobe, saƙon gobe, saƙo ne, saƙon gobe, saƙo, saƙo.
Gashi kuma jiya mun ja birki, amma bar mu ji yanzu abinda labarin yake kasancewa. Yanzu daga cikin wannan tafiya ma mu halin da ake ciki shine wannan matashiyar mai suna Zina. Zina fa yanzu jikinta ya yi tabshi sosai. Zina ta tsorata iya tsorata, Zina kuma hankalinta ya tashi. Yanzu a wannan matashi wanda aka ce masa Yahaya, da shi da matarsa cikinta ya girma, wadda aka ce mata Umma. A ran nan shikenan ya ga kama ba ta jin daɗi, sai ya ɗauke ta a cikin mota, sai ta ce, "Mai gida, ina za mu tafi?" Sai yake cewa, "Na san da mun tafi asibiti, amma ina so in kai ki wurin mama." A lokacin nan shikenan sai ya hari gida ko ya tafi gidansu, gidansuwa, gidansu ita mai suna Umma. A lokacin nan sai ta ce, "Ya aka yi ka zo da ni nan a gidanmu ba kuma gidanku ba?" Sai yake cewa, "Ban fahimce ki ba." Sai take cewa, "In kai ne za ka yi, ka kai ni wurin mamarka mana." A lokacin nan sai yake cewa, "Ai ba na kawo ki ba ne haka, na zo ku gaisa da ita mana, ai tana da buƙatar ganin ki, ke ma haka zalika. Sannan sai mu wuce can gida, daga baya sai mu dawo a wurin goggo." A lokacin nan shikenan sun shiga da ishi da ita, suka gaisa da ita Hajiya. Hajiya Hakima ta ga yatta, ta tashi ta rungume ta, cikinta ya girma, ta sumbace ta a goshi, ta ce, "Allah ya sauke ki lafiya yar nan." A lokacin nan take cewa, ya ce, "Na'am, Allah ya sauƙi matarka lafiya, kuma abin da yake ciki Allah ya azurta ku da mai arziki ne, ya zama mai tausayin iyaye ne kuma da jin kai, sannan tare da taimakon al'umma, sannan gashi da tsoron Allah tukuru da soyayya ta annabin rahama." Wannan magana da suke faɗa ma ‘yarta, ‘yarta tana amin, amin, amin da shi. A lokacin nan sai take cewa, "To shikenan, ku je, tun da mun gan ku, ku tafiyan ku, ba sai kun zauna ba." Sai ce, "Mama, wannan kamar kora." Sai take ce, "A'a, kaga ba za a batta a gida ba, in ma aje ta za a yi ta haifu, to a kai ta a can gida a wajen cewa da mahaifiyanka. A lokacin nan ko da kun so haka, na san da mahaifinta ba zai yadda ba." Ita ma ta san wannan maganar. Sai take cewa, "Mama, ba ma wannan ya kawo mu ba, ziyara ce da miƙe ƙafafu." A lokacin nan ta ce, "Ikam, haka yayi daidai." Yanzu daga bisani shikenan sai ta ce, "To gabin ku tafi, ku tafi gidan malam wanda ya karantar da su Alƙur'ani, littafin Allah." Allahu akbar. Lokacin da suka fito a cikin gida, suka shiga a cikin mota, shi a lokacin nan Alhaji Karaɗe baya nan. Suka isa a gidan Malam Mutare, sun yi sallama, Malam Mutari ya amsa, yana nan da ɗalibai yana ba su karatu na littafin Allah a kowane lokaci. Ƙoƙarinsa ya samu ɗalibin da zai hardace littafin nan na Ubangiji Alƙur'ani. A lokacin nan shikenan yana amsa sallama, sai ga mace a cikin irin wannan babban rigan nan da mai alama da kamar hijabi, kuma irin zulumbin nan, sannan a rufe, tare da ma gidanta a tsaye. Yana ganin sai ce, "A'a, Alhaji Yahaya, kai ne a nan?" Sai yake cewa, "Ni ne malam." Sai ce, "Ziyara kuka kawo?" Ya ce, "To bismillah, bismillah, ku shigo a cikin gida." Ya ce ɗalibai a ci gaba. Akwai wani da aka ce masa a Razuku, sai yake ce masa, "Razuku, ka ci gaba, ka ci gaba, ka ji ko?" A lokacin nan sai suka shiga cikin gida, sun gaisa da iyalin malam, ita cewa da ita matar nan mai suna Umma. Lokacin da suke hira da shi sai ce, "Malam, muna godiya." Sai ce, "Me abin godiya? Ina laifi mutumin da ya sani ya sanar da wani? Ai kaga shi Allah baya da keta ko bakin ciki. Haka sai muka samu fiyayyen halitta na biyuwar rahamati, shi ma baya da keta ko bakin ciki. Da yana so sai ya riƙe Alkur'anin shi kadai ya san shi, amma kaga da yake shi yana bin umarnin Allah sai ya sanar da al'umma shi. To ina laifi idan malami ya san littafin Allah ya bada damarsa ga waɗansu su masa san wannan littafi? Ni ina ganin wannan hanyoyi ne na daban waɗanda suke isarwa a cikin mutane." A lokacin nan shikenan sun yi fira sosai mai daɗi. A lokacin nan shikenan sai ce, "Za mu tafi." Aka fito masa da matarsa. Matarsa ce a lokacin nan ta fiddo wata kyauta mai ƙarfi sai ta miƙa ma malam. Malam ya karɓa, sai yake cewa, "Haba dai Umma, menene haka?" Sai yake take cewa, "Ba ni na baka ba, mai gidana ne." A lokacin nan shikenan sai ce, "Yahaya, kuma ya kuka yi mana haka ne?
Sai ce, kaga ita ta baka, amma tana cewa ni. To shikenan, mu haɗu akan haka, in ji malam, mu yi addu'a. Suka yi addu'a, Allah sauke ki lafiya. Daga bisani masu sauraron a wannan littafi, yarinyar nan ta tashi ta fita daga gidanta wadda aka ce mata wa Zina. Yanzu tana kwakwashe kayanta a hankali a hankali, ta aje kayanta a gidan ƙawarta. Tana da wata ƙawa mai suna wa Sara. Sara ta amshi uzurinta na aje sauran kayanta a gidanta, amma dai ga alamun Sara abin kamar ya zama mata dole ne. A lokacin da ta zo a wurin Sara, sai Sara take cewa, yanzu shikenan kin yadda kin miƙa wuya haka? Ta ce, Sara, abin nan ya fi ƙarfi na ne. Ta ce, to ya aka yi haka ne Zina? Wani abu na duniya zai fi ƙarfinki? Sai take cewa yau da gobe ne. Sai take cewa aka yi kika san yau da gobe Zina? Ba ina ganin ke kullum yau kika sani ba kawai? Sai take cewa ya kike faɗa min irin waɗanga maganganu kamar alamar ƙiyayya? Ta ce a'a, ba ƙiyayya ba ce, ina ganin mai ƙarfi da kyau ɗinki, mai taƙama da kuɗi da kuma samari, bai kamata a ce ta durƙushe ba kai tsaye a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Ya kamata a ce an yi doguwar kokowa kafin ta faɗo. A lokacin nan sai ta ce masa, Sara, ta ce na'am. Gaskiya abubuwan da kike faɗi kamar gaskiya, amma sai dai suna da ciwo. Bani da wani ƙarfi a yanzu, ban san kuma abin da zan yi ba. Saboda zancen da nake miki jiya da kyar sha, na tabbatar da in ni kwana a cikin gidan nan za a kashe ni. A lokacin nan shikenan sai ita mai sura Sara ta ce, to ban san ba in ɗan ɗakin zai ishe mu, amma dai haka za mu mammatsa kafin ki samu wuri ko? Ta ce haka ne. Yanzu ta zamna ta yi tagumi tana ta lissafi, amma duk da maganar da nake yi a cikin littafin ga karo na uku nake faɗa muku, har yanzu tana bacci. Me yasa bata tashi ba ne? Me yasa kuma take cikin bacci har yanzu? A cikin wannan labari ma mu na wannan littafi, Allah da ikonsa bayan kwana 3 ta tafi wurin aiki. Yanzu fa a cikin taksi take tafiya, ko kuma in ta samu occasion. Wannan ya sanya a lokacin da ta je auren aiki ta je latti, sai aka bata takardar nan da aka ce mata ta yi fasali abin da ya sa ta zo latti, abin da aka ce masa demand. Wannan ya sanya fa gabanta ya faɗu, ta tsorata, abin da bai taɓa faruwa gare ta ba. Wannan ya sanya take tambayar sauran abokan aiki, yanzu ɗan lattin da ni zo ne har aka bani demand? Cin ga yanzu fa abin ya sauya. Wannan darakta da ya zo ya kasa ayyuka daban-daban a cikin hannun kowa, kowa da matsayinsa, kowa da section ɗinsa, kowa da nashi mutane. Da wanda cikin mutanensa wani bai zo ba, shi zai mai da hankali kuma zai ba sa takarda amsa. In amsar ta gamsu sai ya tsayar da labarin daga wurinsa, idan bai gamsu ba sai ya kai shi wurin darakta. A lokacin nan ta zo ta zauna ta shiga a cikin biro, shikenan sai ta fara rubutu. Lokacin da take rubutawa, daidai tana rubutawa cewa na yi latti ne sakamakon bana jin daɗin jikina da kyan ga safiya, kuma bayan shi motata ta yi fan, abinda aka ce mata ba motata ta ɓaci. Wannan ne dai ɗauki hankalina, sannan kuma gashi ina barin gida ko tashi don komawa a wata unguwa. Wannan hujjojin sun gamsu, haka dai ta rubuta, ta lumke, ta sanya a cikin wannan labulen da yake ba da damar da za a iya aje ta. Yanzu a cikin wannan labari ma mu abin da yake faruwa shi ci gaba da lamari na kasuwanci a ɓangaren shi mai suna Alhaji Babaye. Alhaji Babaye da shi da magatakardansa da kuma mataimakinsa da kuma irin wanda ake cewa ma'ajin kuɗi suna tattaunawa akai-akai don duba matakin da ya kamata a ɗauka. Akwai kuɗin da suke shiga a cikin asusunsu ta ƙasashe daban-daban na duniya, musamman 'yan kasuwar duniya. Akwai wasu tallafi da ake samu a cikin irin wannan wuri. Shin tallafin nan ina ake yi da shi? Wannan ya sanya shi sai fito da wata sabuwar fasaha. Za a rubuta takarda ko ka zo ka sa hannu a takarda, sai a baka wasu kuɗaɗe maimakon kamar aro don ka je ka yi sana'a in matsayinka na ɗan kasuwa ne. Sai a baka lokaci daga shekara 1, 2, 3, 4 har 5 ka dinga zubawa a hankali sai ka mai da wannan dukiya. Ta haka ne aka ɗaga wasu kuma suka tashi daga talauci da fatara, sannan kuma suka samu bunƙasa. A kowace kasuwa za ka ga 'yan kasuwa cikin ni'ima da farin ciki. Mutane masu zirga-zirga na kai nan zuwa kawo nan su ma sun samu sauƙi daga ɓangarori kamar haka.
Menene gwagwarmayarsa akan ɓangaren sashi daban-daban? Audar 'yan kasuwa su taimaki waɗanda ba su da ƙarfi su ma su tashi, a kuma gwamnati ya rage wasu maƙudan kuɗin da yake amsa a wurin 'yan kasuwa, musamman waɗanda suka shiga sabuwar kasuwa. Sannan kuma suka kai koke daga ɓangaren ci gwamnati ya nemi jami'an kwastam su daitance da su 'yan kasuwa nan kawo sauƙi ta ɓangaren sashen biyan duwan na abinci wanda ƙasa ko al'umma suke da buƙata. Amma kayan ƙyalƙyali, kayan ado, kayan jin daɗi, wannan ba su shiga a cikin sashensu ba. Sun yi ƙorafi kuma ƙorafinsu ya shiga daga ɓangaren firaminista har shugaban ƙasa, sun yarda da wannan magana tasu. Wannan yasa aka yi wani babban zaman taro, zaman taron da ya ta'allaka ga dukkan wani babba wanda yake ji da kansa, manyan 'yan kasuwa, masu iko, masu ƙarfi, sarakuna, don duba lamari yadda za a yi a bunƙasar da ƙasa a cikin ƙanƙanin lokaci. Abin yana yiwuwa, in ji mai suna Alhaji Babaye Mahaukaci, idan an mai da hankali. Babu abin da ba zai yiwu ba, sai dai a ce a sake dabara. Amma a yi shiru a rungume juna ko a rungume hannuwa a ce jira ake sai an kawo, wannan ba dabara ba ce. Allah ya taimake mu da arziki faɗin ƙasa, Allah ya taimake mu da arziki, ƙasar mu tana ɓuɓɓugo da abin da muka shibka mata. Allah ya taimake mu da arziki na matasa. Me zai hana mu yi amfani da wannan dama mu tashi daga cikin talauci? Ya Allah, dai ku saurare ni, ni ƙudurin da nake da shi ba nawa ne ni kaɗai ba. Ƙuduri ne na al'umma wanda ya kamata a ce kowa ya mai da hankali a kansa. Daga babba zuwa yaro, basarake, mai kuɗi, dattijo, talaka, mai iko, kowa ya san da wannan maganar. Wannan ya sanya gwamnati ya amince masa da babban goyon baya, inda gwamnati ya fara bin wasu hanyoyi waɗanda zai iya odar kayan aiki na noma irin na zamani. Ta ina? A ƙasashen da suka yi nisa, irin ƙasashen da kamar a ƙasar irin waɗanda suke da kayan noma, ƙasar Saudiya, ƙasar Indiya, ƙasar China, ƙasar Japan, ƙasar Amerika, irin su Qatar da dai sauransu, waɗanda za a iya odar kayayyakin zamani, na'urorin da suke tona ƙasa su ba manoma abinci. Ta wace hanya? Noma da hannu, ko noma da kalme, ko noma da hauya, ko noma da saniya, ko noma da jakki, wannan an wuce saninsa. Lalle idan ana son tashin ƙasa, ƙasa ta tashi, to wannan hanyar ce za a bi, ko da bashi ne a nemo sa don ƙasa ta ci gaba a kan maganar noma ta hanya irin ta zamani. Amma ƙwalbace-ƙwalbace baya yi, shine 'yan iya magana suka ce wai ƙulle-ƙulle baya kiwon kabuma. Don ka ba mutum wani ɗan gatari yana ƙwalbace-ƙwalbace, ya wuce noma abin da zai ci shi kaɗai kenan? Ana son dubbai ko miliyoyi su ci abinci a ƙarƙashin wasu garake. A lokacin da aka taɓa taro ya yi taro, a lokacin nan shikenan har aka ba su wata takardar lambar yabo cewa da shi mai suna Babaye da kuma bironsa ga baki ɗaya, inda daga ɓangaren mutanen da suka zo irin ƙasashe irin su Turkiya, kowannensu ya yi mamaki a irin tunaninsa. Wannan fa ya sa yanzu sai abin ya shiga a cikin mutane, sai kuma aka kawo wata hanya kyakkyawa wadda aka ba da dama daga ɓangaren gwamnati zuwa masu hali, aka fara abin da aka ce masa sensibilisation, wayar da kai a kafafe gidan rediyo, talabijin, da kuma ɗaukan mutane masu shiga cikin karkara a gari-gari don tarawa ko a gidan mai gari don faɗakar da su. Wannan ya yi tasiri. Idan kana so ka ci gari, sai ka gama da ɗan gari. Wannan karin magana ne. Idan ana son a yi nasara, sai an bi irin waɗanga hanyoyi. Ta haka ne za a samu bunƙasa ba tare da daɗewa ba. Amma idan dai tsayawa aka yi, daga nan kawai ne ake shewa, to labarin bai isa a cikin talakawa. A cikin wannan labari ma usar na wannan littafi mai suna Saƙon Gobe. Yanzu lokacin nan shikenan an ƙare wannan zaman taro na kwanaki 3. Allah sarki. Yanzu kowa ya zo ya ci gaba da harkokinsa. Yarinyar nan Allah ya amince ta haifu, kuma ta haifi ɗiya guda biyu, ta haifi namiji da ya mace, 'yan tagwaye. Mijinta ya yi tsallo da farin ciki da jin daɗi, musamman iyayensa. Wace ce mai zaman jigo? Ita ce mahaifiyar mai suna Zina. Mahaifiyanta ita ce Gwaggo, wadda take a gidan mai suna Yahaya. Ta kama waɗannan 'ya'ya tana kula da su bayan an sako su daga asibiti, inda take tareriya kafin ranar suna.
Tana riƙe da Umma tamkar ita ta haife ta. Mahaifiyar Umma da mahaifiyar mai suna Yahaya da mahaifiyar mai suna Alhaji Babaye Mahaukaci da sauran jama'a da suke zauwa nan su zamna su yi hira har su ci abinci tare, su waɗannan tsofi, ya sa farin ciki a cikin zuciyar mai suna Gwaggo. Allah sarki. A lokacin nan shikenan labari ya isa inda ya ga wanda yake so ta haifu. Alhaji Karaɗe ya ce, menene zan yi? Inda suke fira da matarsa, matarsa take cewa abin da za ka yi tuntuni Allah ya yi, duk abin da za ka yi kai wani kwaikwayo ne. A lokacin nan sai ce gaskiya ne, amma ina so in gode ma Allah na. Sai take cewa tabbas godiyar Allah gaskiya ne. A lokacin nan shikenan yanzu suna haka, a wata rana da marece sai Gwaggo ta ɗauko jikkarta, sai ta ga wannan takarda, ta ce la, shi takardar gada aka bani tun kwanakin baya a gidan mahaifin Yahaya, amma ni kai na mance ban ba Umma ta karanta min ba. Washe gari ne suna, sai ta zo da wannan takarda a wurin Umma. Umma ta ce na amma ma wannan takarda tun ranar da ni je gidansu mijinki gidansu turan nan aka bani ita. Kin san menene Alhaji ya ce min? Ya ce in ni zo ki karanta min. Kin san ni ban yi lakwal ba. Umma ta yi dariya, dariya kuma irin ta sauƙi mai kuma tafshi. Ta ce haba dai Umma, a lokacin ku ai makaranta karamci ta yi. Sai ta ce a lokacin ana bari ma a samu saboda iyayenmu gudu suka yi da mu. A lokacin nan sai ta buɗe tana karanta, ta ce ah mama, albishirinki. Sai ta ce goro, labbaika labbaika. Ta ce me kike nufi da haka? Sai take cewa ai wannan magana ce ta waɗanda suka zo aikin haji, kina jin suna cewa haka a lokacin da suka ɗauki harami. Allah sarki, za ki je aikin haji, ai wannan takarda ce ta an biya miki aikin haji. A lokacin nan ta faɗo a cikin Umma a cikin wani jin daɗi da makarkata. Ta ce ni a aikin haji? Ta ce ƙwarai, daga yanzu sunanki Hajiya da yardan Allah. Ki ɗauki niyya, in Allah ya yarda ba da daɗewa ba za ku tafi, saboda aikin haji bai wuce watanni 3 ba a nan gaba. Faɗar wannan magana ya sa ta ɗaga hannuwanta ta ce na gode maka Allah da ni ji wannan magana yau a cikin kunnuwana. Yanzu in je a wurin ɗakin Allah in je in gaisa Muhammadin Rasulallah. Allahu akbar. Kai, ni dai kai na gode maka Allah mai girma da ɗaukaka. Da a ce ‘yata tana tare da ni, kaga da sai ta taya ni farin ciki, amma kash, sai in tafi aikin haji san ba ta da labari. Ɗan wani ne ko ɗan wani ne ko kuma ɗan wata shi ne ya biya mini aikin haji. Ashe kowane ɗa ai ɗanka ne. Wannan ya sanya ta zo ta zamna tana lissafi, hawaye fara zuba mata idanunta, sai tana kuka. Gwaggo ta ce Allah, ina roƙonka don isar bayarka ka shirya mini da ‘yata, ina son ta a zuciya, amma abin ne ya fi ƙarfi na. A lokacin nan shikenan bayan ta shafe hawayenta ta aje wannan takarda. A cikin wannan magana ma mu abin da yake faruwa, yarinyar na a kimanin ƙarfe 3 na marece lokacin da ake cikin ayyuka, sai darakta ya aiko ana kiranta. Wace ce ita? Ce mai suna Zina. Lokacin da ta zo ta yi masa tsaye ƙiƙam, ta rawaye idanu, ta fara ramewa. Kyau ɗin da take da shi ga alamu yana zubewa, sai dai akwai wata damuwa da take tattare da ita tamkar mai rashin lafiya. Darakta ya ce mata zauna, sannan ki da na gana na ne, amma na ga Zina ake kiranki. Ta ce haka ne, haka ne, kwanakin baya an baki takarda ta wani ki amsa tambaya kuma kin amsa, duk da dai mun gamsu, amma ina mai so in faɗa miki wata magana. An canza miki bironki, yanzu ba naki ba ne, da haka zaki koma a can cikin wancan biro inda mutane suke su biyar, ke ce ta shidda. Da ita ɗai ce, ita take rufewa kuma ita take buɗewa. Ga ta da esinta, ga kujerunta, ga abin sanyinta, amma yanzu an kata irin wannan biro kamar inda za ka iya cewa a ɗakin 'yan jarida da aka ce masa redaction. Allah sarki, ba na mutum guda ba ne. A lokacin nan shi kenan ta ce darakta mene? Ya ce aka ne, aikin ne haka, wanda aka kawo ya musanya ki saboda shi shike akan ka'ida wanda zai yi aiki a wurin wannan. Don haka za ku yi ƙoƙari ku sarrafa hannu wanda aka ce masa passation da service nan da zuwa kwana 3. Ina fatan kin fahimta. Tashi ki tafi yanki. A lokacin da ta tashi miti miti, a lokacin nan shikenan Ta zo a cikin biro ta zamna, sai ta fara kuka. Kuka da ƙarfi, kuka ba ɗaɗɗaukawa, idanunta jagab da hawaye. Yanzu kai ta fara gane cewa da ruwa ake yin shayi, yanzu ta fara fahimta. Lalle ta fara ganewa rana daga gabas take fitowa ta yamma. Wannan yasa ta fara tunanin talaka yana jin zafi, mai hali yana shan sanyi. Aha, wani na cikinsa yana ƙoshi, wani kuma yana kwana da yunwa. Wannan ya isa wa'azi ga dukkan wani mutum mai hankali. A lokacin nan shikenan aka sauka aiki, a lokutan saukar aiki ta tashi ta ɗauki 'yar jikarta kyalle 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 ta fito. Yanzu kowa ɗauki abin hawansa tafiyarsa yake yi ba tare da ya ce bari in rage miki hanya ba. A lokacin da take tsaye ba ta da kodala a cikin hannunta. Ta kama hanya tana tafiya, ƙafafunta sun fara gajiya, takalminta dogo ne, sannan ita ma doguwa ce, sai ta zama tamkar raƙuma. Sannan kuma jikinta yana zubewa, kayanta da suke kama ta sun fara yawa a gare ta. Idanunta sun fara faɗawa, sannan kuma girarta ta fara canzawa. Wannan ya sanya kayan da take saye na shafawa a jikinta sun fara rauni. Allah sarki, yanzu ya za ta yi kenan? Tana da buƙatar waɗannan kaya kuma gashi ba ta da kuɗi. A lokacin nan shikenan da kyar ta samu wani wanda ya taimake ta. A lokacin nan shikenan sai take cewa ka aje ni a can Marhaba. A lokacin nan shikenan tana zuwa Marhaba aka sabke ta. A lokacin nan shikenan lokacin da ta zo, ta zo ne da buƙata, sai ta zo a wurin masu saidawa. Ta buƙaci a bata kaza wa kaza, amma sai dai shin ina mai gidan wannan kamfani? Yana nan a biransa. Sannan me kike so ne? Sai take cewa ina son ganinsa. Sai ta fiddo katinta, ni jami'ar ma'aikata kaza ce. To shikenan, amma sai dai akwai mutane a wurinsa. Bukata ta shine ina da buƙatar wannan mai da wannan turare da kuma yan abin shafa wannan. Kun san mata sai da kyalkyali, kuma gashi ba ai mana sallara ba don wata bai mutu ba. Ko zai iya amincewa in ba sa kati na sannan in ɗauki wannan kaya bashi? Sai dai to abu ne mai kamar wuya, amma mu ba za mu iya hana ki gane sa ba, amma bari mu je mu gwada masa katin takwana. A lokacin nan da ya amshi katin sai ya tafi ya kyankyasa ƙofa, ya ba sa umarni ya shigo. Akwai mutum uku wurinsa, sai yake cewa kana son magana ne? Sai ya fito daga cikin wannan biro suka ƙaraso bakin ƙofa, sai yake ce masa mai wannan kati ce take neman wata alfarma da taimako. Wata mata ce tana da buƙatar mai da kuma turare da 'yan abin shafawa irin da jiki. Sai dai ta ce ba ta da kuɗi, amma ga katin ma'aikatarta inda take aiki. Sai yake cewa ka je ka yi fotokofin kartakin, sannan shikenan ta sa maka hannu, sannan bayan haka sai ka ba ta katinta sai ta tafiyanta, kuma ka ba ta kayan ba tare da buƙatar ta gane ni ba, in dai dan shi ne ba sai an gane ni ba. A lokacin da shikenan sai ya ce masa to mai gida, ya fito sai ya yi fotokofi ya zo mata da shi, ga sawa hannunsa, sai ce ki sa hannunki a nan a baki katinki, wannan za a ajiye shi ne, sannan kuma ki bar lambar wayanki. A lokacin nan ta rubuta lambar wayanta da sunanta, sunanta Zina. A lokacin nan shikenan da ta rubuta Zina, ta rubuta lambar wayanta, ga foton katinta, sannan kuma da sawa hannunta, ya ce ki je in kika samu kuɗi sai ki kawo in aka yi biya, in kuma ba a samu ba nan bayan ƙarshen wata za mu kira ki. A lokacin nan ta ji daɗi, ta yi farin ciki, tana so ne ta je ta yi makiyaji don ta samu ta ɗan fita daga ko ta samu kuɗi. Masu mu za mu sha ruwa mu koma aiki